Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Dikko Shehu Kutawa, haifaffen garin Dutsin-Ma, wanda ke zaune a garin Katsina a yanzu. To alhamdulillah, ka so saman inda ke man ƙaiƙayi. Magana 'yan takarkarin gwamnoni kamar yadda kake magana, ya kamata a ce mun tsaya mun yi nazari, mun kula. Wane gwamna ne zai yi abin da ya dace har cikin zuciya bilhaƙi da gaskiya? Ba wai gwamnan da zai zo yana yin ɗumumuwa, ko in ce yana ba da labarai haka, ya riƙe maye ya kai darajar minti 30, bai hiɗi wata ajanda guda ɗaya ba ƙwaƙƙwara wadda zai ta iya kawo ci gaba ko kuma ta kawo wani canji ko wani gyara ga al'ummar jihar Katsina. To wallahi wallahi ya kamata mu tsaya mu kula, mu san abin da muke yi, kuma mu jajirce. Wallahi mu buɗe idonmu. An yi walƙiya, gari ya haska. Na rantse da Allah, kun ga matasan nan, kun ga iyayenmu, kun ga ƙannenmu, kun ga shugabanninmu, ku tsaya tsakaninku da Allah ku zaɓi mu 'yan takarkari na gari waɗanda za su ceci al'ummar jihar Katsina daga cikin ƙangi guda biyu. Na farko ƙangi na tsaro, na biyu ƙangi na talauci. Ƙangi na tsaro, tsaron nan muna fama da shi. Yanzu talaka ta kai inda bayan da za a iya shiga gonar shi wai ya ce ya tayye gyaran gona hankalin shi kwanci, bai yiwa. To ya kamata a ce mu tsaya mu kula, mu kula. Wallahi haƙƙin yana jikinmu, mu masu zaɓe. Su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, an mun zaɓa su ba mu abin da muke so. To alhamdulillah, matasa, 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 mu matasa. So shawara ta gare mu, mu matasa, ba ta wuce ƙwara ɗaya zuwa biyu. Shawara ta farko ita ce, an muka yi duba muka yi la'akari da abin da ke faruwa a ƙasashen duniya, kashi 100 cikin mutanen, in ka fidda kashi 100 cikin mutanen da ke rayuwa a ƙasashen duniya baki ɗayan ka haɗe su, kashi 60 matasa ne. A Najeriya, in ka ɗauki mutanen da ke rayuwa a ƙasar Najeriya kashi 100, to kashi 40 su ne ƙananan yara da dattawa, kashi 60 matasa ne. Haka zalika a nan jihata ta Katsina, in kai duba da la'akari, abin da dai na faɗa can baya shi ma haka ne. So ya kamata a ce mu matasa mun tsaya mun kalli wannan dama da kuma yawan da Allah ya bamu, mu tsaya mu kalli abubuwan da ke faruwa, kuma mu tsaya mu kalli menene ke mu ciwo, kuma menene za mu kalla a gaban rayuwarmu. Saboda yanzu dai ita rayuwa ta canza. Matashi ya kamata ka tashi ka nema, musamman ka nemi sana'a. Kar ka tsaya ka ɓage wai yau sai kai karatun boko, ko kuma in ka gama boko kai tunanin gwamnati za ta baka aikin yi. A'a, ka tashi ka nemi sana'a. Allah Ubangiji in ya sa ma sana'an nan taka albarka, sai ka kai duk inda baka tunani. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu kuma, a tashi a nemi ilimi, saboda in babu ilimi ba yanda za a yi ka ci riba ma zama duniyar baki ɗaya, rayuwa baki ɗaya. Sai an tashi an nemi ilimi duka both side. Abinda nake ni da both side, ma'ana ilimin boko da na addini, dukkan su baki ɗaya sai an haɗa. In baka da wannan kana da wannan, in baka da wannan kana da wannan, ko kuma in baka da ilimin boko kana da na addini, ko in baka da ilimin addini kana da na boko. Dukansu ba su tafiya sai ka haɗa duka guda biyu a matsayinka na matashi kenan. Sannan kuma ina so in ba da shawara akan issue na shaye-shaye da kuma banga siyasa again. Dan Allah dan Annabi, mu tsaya mu kalli future ɗinmu. Shaye-shayen nan, wai in ka sha me kake ji? In ka sha me kake ji? To wai mu da ba mu sha, mu me muke ji, ko kuma me muka rasa? Kai da kake sha me kake ji? Za ka ga ka ɓata rayuwarka ne.